Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma gashi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
To ni kin ji shawaran da nake son yi, nake ganin wadda tafi dacewa. Tun da zan tafi, ki haɗo kayanki a sace, ba wanda ya sani, ki bi na mu je can a ɗaura mana auren. In yi so daga baya ma in mun dawo ba yadda za su yi da mu, mun zama mata da miji.
Gaskiya ba zan iya bin ka mu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba.
Na sani, amma ita auren ai tana da albarka, ba haramci zaki ba. Yanzu kina son mu kyala waɗannan munafukan su yi nasara su katsa soyayya ta da ke da muka daɗe muna ginawa? A'a, sai dai in dama ba son nawa kike ba kawai shine zai sa ba za ki bi ni ba.
Gaskiya ba zan iya bin ka mu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba.
Maimuna, aure fa na ce maki za mu yi, ba wani abu ba.
Abin da ya kamata ɗin ya ƙi yiwuwa. Baba da inna suka ƙeƙashe ƙasa suka ce sam ba su yadda ba. Na nuna musu cewa su banni in aure shi, ko menene ya faru ni zan yi kuka da kaina. Sam suka nuna ba su yadda ba. Na ga ba mu da sauran wani zaɓi sai abin da Rabi'u ya ce. Babu yadda na iya. Haka na je na tattara kayana babu wanda ya sani. Na bi Rabi'u muka bar gari.
Alhamdulillah. Yaya, to nan da kike gani shine ɗakina idan na zo tafa. Kuma yanzu ya zama ɗakin muni da ke. Su zauna mana. Bismillahir. Kawo jakata ki. Kawo, kawo. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaki. Yaya, ga tsiri fa. Kai. Kai. Wato rabin raina da na dubi kyakkyawar fuskan nan taki. Dole in tsine wa munafukai da ba suka hana mu za mu aure irin yadda kowa ya dashi auren. Amma babu komai, buri na dai ni da ke mu ba mara kunya. In Allah ya so sai munafiki ya ji kunya.
Ni kaina ina jin da maganan nan.
Na'am.
Amma ba zan iya bari na rasa ka ba.
Gaskiya ne.
Na san insha Allah iyayena za su yafe min daga baya.
Tuntunin daren daɗewa za su yafe miki? Wallahi muna zuwa gidan nan naku da santalelan jika aka yi sa'a ya biyo jikina ke kuma ya biyo hasken fataki. Yafe miki za su yi. Allah dai na gode ma Allah.
Allah ya bamu.
Amin, amin. Ke bari ki ji. Tun daren yau za mu fara neman jika.
Tun yau kuma?
Kike wani ɓata rai? Me tun yau? Tarjiya kuma za ki ƙare min anan ɗin ma?
Ba ina turjewa ba ne. Tunda ka ce gobe za a ɗaura mana aure. Mu yi haƙurin gobe mana. Ba mu aikata laifi a baya ba barantana yanzu. Menene nan da gobe? Da ya rage 'yan awanni ne.
Maimuna, kina da matsala. In dai ba kin yadda kina kallo na a mayaudari ba ne, ni ban ga dalilin da za ki riƙa guduna ba. Har yanzu kina kallon yaudarar ki zan yi?
Ba ina ƙi ne saboda ina gudun kada ka yaudare ni ba.
To menene?
Ina ƙi ne saboda ina tsoron zunubin da za mu yi ba. Mu yi haƙuri mana zuwa gobe in Allah ya sa aka ɗaura auren ko menene kaga mun samu lasisin abin da za mu yi.
Maimuna, kin mance cewa da lodin dabbobi muka taho garin nan?
Kuma wucewa kudu zan yi da lodin nan. Ana ɗaura aure fa kila ba sai na zo ɗakin nan ba, wuce zan yi. Kuma haka nan sai ki bani na daɗe da muradi a raina kuma in tafi ba Allah ba nan zaki abin ba da Allah.
Idan an ɗaura auren kafin ka wuce, ko me kake so ya faru sai ya faru. In ma kana so ka wuce da ni can ne sai ka tafi da ni.
Wa? In tafi da ke kudu? Saboda ina rabin mahaukata? In saka ki a mota in kai ki kudu. Kawai dai ni kawai baki sani baki min adalci ba. Baki min adalci ba. Ni da ke muna cikin ɗaki. Kawai da Allah.
Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji. Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji.
Wato ni fa gaba na faɗuwa yake.
Ha, kaman yaya na me kuma?
Wai idan muka tafi wurin malamin nan amma yau za mu sha tambayan kwakwaf ko?
In juwa.
To haka kawai zai ɗaura mana auren ba wani bincike?
Ka san taken shi kuwa? Komai ta fanjama fanjama.
Allah?
Wallahi tallahi. Ha. Ta.
Kai? To ke kin ji? Mun yi nasara. Amma da mun je kawai muka ce mishi muna sa a ɗaura mana aure shi.
Arabi, ka san wani abu? Kwanaki wani yaro da wata yarinya suka zo akan suna so ya ɗaura musu aure. Shi kuma kawai ya ɗaura musu. To sai shi mahaifin yarinyan kawai ya zo ya dinga bambami akan me za a ɗaura wannan auren. Sai yake ce mishi shi fa kai garin nan tafa ce.
Gaskiya ne.
Yaron nan kuma zuwa ya same shi ya ce ko a ɗaura musu aure ko kuma su je su yi zaman dadaro su ci gaba da zinace-zinacen su.
Inna lillahi wa inna
To shi kuma ya san cewa fa yana da kamasho tunda har sun zo sun same shi.
Gaskiya ne.
To ƙarshe ma dai kawai sanarwa ya a garin nan duk wanda suke son junansu da su yi wannan zaman zinan kawai gwanda su zo, shi wallahi zai ɗaura musu aure.
Amma wallahi Idi, ni wannan malamin ya mugun burge ni. To ke sai mu gode ma Allah.
Wallahi bai da matsala. Yanzu kaga gidan nashi nan lungun ne.
To.
To dole sai dai mu ajiye motan sai mu gangara da ƙafa kawai, ina ga abin da za mu yi kenan.
Eh, ke? A to ba matsala, ai sai mu tattaka. Mu tattaka.
Rabiu, ga malam nan a zaune.
Na'am? Eh, na hange shi.
So bari muku iso ko?
To.
Haka ne?
Eh, insha Allah. Na gode. To. Maimuna. Yanzu dai mun zo magariyar tikewa. Ga gurin ɗaura auren mu mun zo. Ga malam nan za a ɗaura mana aure. In jin ba sauran wata tarjiya daga yau.
Babu.
To na gode. Allah na gode maka. Ka Allah sa malamin nan ya ansa. To, mu je, mu je. Mu je. Ba komai, ba komai.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar Mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX a nan cikin garin Difa, insha Allahu Rabbi, a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar, a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani, kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut Rufaida strawberry, Rufaida banana, Rufaida vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin Rufaida ga su nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan ba ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma, Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Na lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida premium table water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama.
Amma alaikum salam.
Ina kuma Rabi'un yake?
Baya nan, ya fita.
To ke kuma wace ce?
Matarsa ce.
Matarsa? Rabi'u ne ya aure? Kar ki raina min hankali mana.
To ko da dai baki ji daɗin abin da na faɗa ba, ita ce amsar gaskiya. Ni matar Rabi'u ce.
Ni ma lokacin da ya ɗauko ni, akan layin da ya ɗaura ni kenan, cewa ni matarsa ce. To don haka na riga na fi ki sanin basajan Rabi'u. Ina mai baki shawara akan ƙarairayin da Rabi'u ya ɗaura ki akai, da ki tattara komatsanki ki koma inda ya ɗauko ki. In ba haka ba kuma wallahi za ki fuskanci wulaƙanci a tare da ni. Yawwa, ɗan rainin hankali. Baka isa ka wulaƙanta ni a tafa ba wallahi.
Yau Allah, ni me ya haɗa ni da ke har da zan wulaƙanta ki?
Ye? Yau kuma? Saboda ka ɗauko wata 'yar iska ka ajiye ta? Shine ni za ka buɗe baki ka ce baka san ni ba? Ƙarya kake Rabi'u, wallahi.
A'a, dakata. Kada ki sake ce min banza, kin gane ko?
Maimuna, rabu da ita. Kada ki ce komai, rabu da ita kawai.
Kar ka ce komai za ta ce, ya za a yi wannan ta zo tana zagi na in yi shiru in ƙyale ta? Kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Darajar ku ɗaya ne. Darajar ku ɗaya ne. Wannan ba kanta ba, iyayenta ma zagi take. Za ki biye mata? Raba kanki da ita. Ke kun bari in gaya miki. Wannan matata ce. Ki fita ki bar gidan nan tun kan ne tafiya na bar garin nan muka raba gari da ke, ba ni ba ki. Fita ki bar gidan nan.
Wallahi baka isa ba Rabi'u. Sai da muka riga muka haihun tare da kai, na sha wahalan ɗan naka, sannan yanzu zaka zo ka buɗe baki ka gaya min cewa wani wai mun rabu. Wallahi ƙarya ne Rabi'u, baka isa ba.
Ba wani tare da ke da muke. Tun kafin ne wannan tafiyar mu bar gari muka raba gari da ke. Mun rabu ba ni ba ke, kika ce mun Allah ya raka taki gona. Haka ne? Dan haka ni da ke mun raba har abada wallahi. Kin ga matata.
Wallahi ƙarya ne, in kuma ba haka ba zan je in ɗauko maka ɗan naka in kawo maka ce cikin gidan nan, sai kai duk yanda za ka yi da
Da ta fi nono fari wallahi. Dan Allah je ki kawo shi. Ni kuma gobe in ɗora shi a bayan mota in kai shi kudu. Can in maka shi a gidan marayu. Kai da shi har abada ke ma.
Wallahi wallahi baka isa ba. Ba inda zan je, bari ma ka gani.
Ke? Fito a ɗakin nan. Fito a ɗakin nan.
Wallahi ba zan
Za ki fito ko ba za ki fita ba? Za ki fito ko ba za ki fita ba?
Ba inda zan je.
Maimuna, kuka kike? Maimuna, kukan me kike saboda Allah, saboda Allah? Eh?
Gashi na tabbatar da kana da ɗaɗin kamar yadda aka faɗa.
Maimuna, tashi zaune mai magana. Gaskiya ne Maimuna. Duk labarin da kika ji a kaina na wuce haka. A kashi 100 Maimuna ba a gaya miki kashi 20 ba. Maimuna, rayuwa ta da fim ce. To irin fim ɗin nan ne da ba za a bari yara ƙanana su kalla ba. Kaf a rayuwata ke kaɗai ce kika zo da abu ɗaya mai kyau.
Ke ce kika zo da kalmar aure. Duniya ba za a yadda cewa ni Rabi'u Liba zan yi aure ba, saboda sanin da aka yi mani. Amma ke ce kika zo min da aure kuma kika yi nasara. Kuma kika sake zuwa min da mai kyau, saboda nan ba da daɗewa ba za ki sama min 'yar sunna ko kuma ɗan sunna. Maimuna, kika sake zuwa min da abu mai kyau, kika zama sanadin rabuwana da wannan fitinanniyar matan Rakiya. Na yanke hukuncin rabuwa da ita ne kawai saboda ina da burin in aure ki. Ya sa na bar waccan ƙazamiyar rayuwar. Ke ce kaɗai mai kyau a duk faɗin rayuwata, Maimuna. Ba zan daina maki godiya ba. Don haka ina so ki share hawayenki. Ki ɗaura ɗamarar canza Rabi'u Liba kamar yadda kika ɗauko gabari. Amma sai kin jure ma turjiya da ƙalubale don suna nan zuwa kafin wani lokaci. Amma ki share hawayenki, kin ji ko?
Har da raino? Ko kuɗin za ka kai ɗan idan ta dawo da shi kamar yadda ka faɗa?
Maimuna, ƙarya take, ba za ta iya dawo da shi ba. Don ta san tabbas idan ta kawo, wallahi zan kai shi kuɗin. Shi ɗin banza.
Yanzu za ka iya ɗaukar ɗanka na cikinka ka kai shi gudu kenan?
Maimuna, akwai wata fa a Wudil. Irin wannan barazanar ta riƙe mu, sai na dawo maka da ɗanka, sai na ce ki dawo da shi. Na rantse da Allah kika dawo da shi zan maka shi a bayan tirela in kai shi kudu in jefa shi gidan marayu. Ke da shi har abada. Ke a duniya ɗanki ne kaɗai ba zan iya rabuwa da shi ba, shi ma dan ɗan sunna ne.
Ko shi ɗin ba za ka kai shi ba, ko ta dawo da shi ni zan karɓe shi in riƙe shi.
Allah, Maimuna. Allahu akbar. Shi yasa na ce miki ke kaɗai ce mai kyau a cikin rayuwata wallahi. Maimuna, na gode maki. Na gode maki, kin ji ko? A gurguje tun da kin fahimce ni. Zuwa ne in gaya miki gobe zan yi lodi daga Kafancan. Zan kai Enugu. Daga Enugu zan ɗauki kayan Adamawa, to in ya so daga nan sai in nemo na Kaduna in dawo gida. Zan da yi tafiyar aƙalla sati ko kwana 10.
Yanzu za ka iya tafiya ka bar ni har tsawon kwana 7 a wannan garin da ban san kowa ba?
Sanin menene ruwanki da sanin wani? Zan bar miki wadataccen kuɗi a ɗakin nan. Kina da abinci a matsayinki na matata. Duk abin da kike da buƙata idan baki da shi na yafe maki. Ki saba lulluɓinki ki fita ki siyo ki dawo. Nan gidanki ne, ba wanda ya isa ya zo ya taka ki. Kin ji ko?
Dan dai yana sana'anka ne, amma ba zan so ka tafi ka bar ni a wannan ƙarnin da wannan yarinyar take cewa zan ga taskunta.
Maimuna, ƙarya take yi. A dai yadda muka rabu da ita wallahi bata isa ta sake dawowa gidan nan ba. Farar kura ce, matsoraciya ce. Kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Ha, ya za ku shigo min gida ko sallama babu, lafiya?
Ubanki muka zo ci.
To me na muku?
Kin riga kin fi kowa sani saboda na riga na miki gargaɗi tun kafin in zo.
Ni zaman aure nake, saboda haka ba zan yi rigima da ke ba.
Ha, lallai kam. Sannu matan aure. To bari in gaya miki ji. Mu da kika gan mu a nan mu karuwai ne, saboda haka za mu iya rigima da ko uban waye a cikin garin nan. Lalle yarinya.
Rabi'u ya faɗa min har kanki ma zagi ke yi, saboda haka ba zan damu ba, sannan kuma ba zan rama ba. Don haka ki gama zage-zagen ki ki tafi, saboda zagi ba ciwo yake miki ba.
To shikenan. Bari ki ga yanzu zan shiga ɗakin in fito miki da wayannan tsummokaran, yau sai kin bar gidan nan.
Kar ki sake ki shiga min ɗaki. Kar ki sake ki shiga min ɗaki.
Ƙarya kike yi.
Za ki kishi da ni? An gaya miki duk garin nan akwai wata macen da ta isa kishi da ni ne? Wallahi tallahi ki je ki tambayi wace ce Rukayya. Ki je ki tambayi duk faɗin garin nan. To bar ki ji in gaya miki, daga nan zuwa kwana 2 na baki ki tattaka ina ki ina ki bar garin nan. Wallahi in ba haka ba nan gaba idan na dawo sai na miki abin da ya haka.
Rena.
Wannan yasa duk wanda ya bijire ma iyayensa, to wallahi ba zai ga daidai ba. Balantana kuma wanda ya guje masu saboda sun buƙaci wani abu daga wurin shi wanda ba shi yake so ba, to haka zai ta rayuwa a cikin wahala wallahi. Ina fatan za mu guji ɓacin ran iyayenmu. Da fatan an fahimta.
Na yi babban kuskure, ya Ubangiji ka gafarta min, ka kawo mini mafita. Waye?
Wace ne ta tafiya na wane ne?
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ban kulle ƙofar nan ba.
Ba zan raina wayo ba. Ni na kice ba ki sani ba kuma. Okay. No problem. Ba mutunci kuma sai na rashin mutunci.
A'a, kar ka kwanta min a nan fa, ka tashi ka koma inda ka fito.
Sai na kwanta. Na zan da so kiyaye shiga rami ki. Na kwanta wallahi. Ai ne ba. Kai.
Ka bi ta ciki ka wuce, ai dama ta ramin ka shigo, ka shiga ta ramin ka fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ka ga kana rami tsuburo ba.
Malam, ka tashi ka fita ko in kira maka mutane.
Ba za a fita ba. Ai an ƙi ba za a fita ba. Ke ba ki ganin mutuncin mutane ba.
Abu ba za ka fita ba kenan.
Na ki kamu bulo dala. Ke rami gaba na ke kamu bulo. Ba ka ganin mutunci ba ne? Baby, bring flow. Ki gano zana flow, please.
Menene? Eh?
Wani ɗan giya ne ya faɗo cikin gidana ya ƙi fita, shine na zo ka taimaka don Allah ka fito min da shi.
Sai da dangiya shine zai ki zo kina buga gida ni dendere wannan, eh? Abe ki je ki shiga ɗakin ka ki rufe ki be shi mana wetin. Ki zo kina dame mutum. Abe dola.
Don Allah ka buɗe ka taimaka min.
Ki rufe ɗakin ka ki kwashe shine taimako wanda zai ki. Hey, wani ne?
Ni ce na dawo.
Ke da kin dawo yi menene? Dala ya zai ki zo kina dame ni a cikin gida ni ne?
Ka yi haƙuri, zuwa na same shi ya dawo a kan katifa na ya kwanta, don Allah ka taimaka ka zo ka fito min da shi.
Hey, sai mu je muna yi kokuwa da bugage wanda na sha giya. Eh? Ke malama, ki tafi ki je ki kwanta a gefe. Ko giya ya sake ka, je ki neme shi ki rasa.
Malam, ya za in je in kwanta da ɗan giya a kan katifa ta, shi ba mijina ba.
Hey, ai bariki kenan. Wannan shine ana kira bariki.
Wallahi ni ba bariki nake ba, zaman aure nake yi.
Ai duka karuwai wanda Rabiu ya kawo a gida wannan zai ki sai zama auren amma na karuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Wace irin rayuwa ake yi a wannan wurin? Wace irin masifa na jefa kaina a ciki? Shin a haka zan zauna? To amma wane zaɓi nake da shi? Ni dai ban isa na koma gida ba, har sai lokacin da Rabi'u ya tsara mana ya yi. In kuwa haka ne, ya zama dole na tsaya tsayin daka in fuskanci kowanne irin shaƙiyanci da kowaye zai zo min da shi. Bari ka ga na fara a kan wannan ɗan giyar.
Tashi, tashi, tashi ka fita min daga ɗaki, fita min daga ɗaki. Tashi.
Wala wala kire bala bala.
Tashi. Tashi.
Ba kire ba ni wallahi.
Eh, ba ni da shi, ba ni da shi. Tashi ka fita min daga ɗaki. Tashi na ce maka ka fita min daga ɗaki.
Na hanyar da zaki ce ba ta ba ganye ba. Allah.
Fita, fita min daga gida na ce maka. Fita can, can ka tafi can daga inda ka fito.
Ina ma ina ma ina ma tirela. Mora arziki na Allah ba ni in baka. Ji daɗin rayuwata. In yi sadaka in yi kyauta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. To Allah. Yawwa, Allah ya kamun dubun.
Ke, ina na ce miki nan da kwana 2 ki bar garin nan. Kalla.
A'a.
Ba kya ji ina miki magana ne?
Kada ki sake taɓa jikina malama, kin gane ko?
An taɓa ki ɗin, me kika isa ki?
Kai kai. Tun da kika zuban mata da jini, yau sai kin ga irin.
Bala'i na rantsa girman garin nan sai ya gagare ki, sai kina dama haihuwanki da aka yi. Rantsi da girman Allah yau sai na nuna. Da Allah dakata, wani irin rufa maka asiri?
Ke rufa mu asiri, a je mun itace, a je mun itace, a je mun itace tukunna kafin a ci gaba da
Wani irin rufa maka asiri ba ka kallon ta fitar mata da jini?
Maimuna, me yake faruwa?
komi, a je mun itace.
A'a.
Me kike a nan?
Wai dan tana tsohuwar budurwar Rabi'u. Shekaran jiya ta ɗibi ƙawayenta suka je har gida suka min duka. Wai ta bani kwana 2 in bar garin nan, shine ta zo ta same ni a nan, wai me nake a garin nan, ba ta ce in tafi ba, shine ta dinga hankaɗa ta, ni kuma na nuna mata haukan da na iya.
Yayi daidai, mu je.
Dakata Idris, abinda zaka ce kenan? Ba ka kallon yadda ta fitan mata da jini? Shine zaka wani ɗauke ta ka ce mata zo ku tafi?
Ya za ku je har gida ku ci mata mutunci? Dan tana tsohuwar budurwar Rabiu? To wannan matarsa ce. Ni na kai ta har gurin alkali, malami ya ɗora musu aure.
Ai wallahi barka jin gaya maka daga kai har ita. Ba aure aka yi mata ba. Allah ya sa aljanna aka ɗaura masu. Wallahi tallahi tunda ta bari ta zuban min da jini, wallahi sai na hana ta zaman garin nan.
Ke kin san halin Maimuna kura. Idan ta so mutum ya zauna a tafa zai zauna, idan bata so ba, wallahi sai ya bar garin nan ko yana so ko baya so. Maimuna mu je.
Haba Idris, dakata.
Da muna Tafa ne, sai ya dawo da ni Maraban Jos. Mun dawo kusa da gida, amma kwata-kwata ba na zuwa. Muna nan a nan, ana cikin haka kwatsam na fahimci na samu juna biyu. Sai na sanar da shi na samu juna biyu. Sai ya nuna min shi bai shirya haihuwa yanzu ba, sai dai a zubar.
To saboda me za a zubar?
Dan me ba za a zubar da shi ba? Me zan da na ce maki ina da buƙatar wani ɗa yanzu ne?
Kai fa ka ce kana so na haihu, ko domin mahaifiyarka za ta so hakan.
To yanzu yanzu na ce maki ina son ɗan? Yaushe muka yi auren? Me na mora a auren har da zan ki faɗa min wani jego yanzu yanzu? Kawai in kina son zaman lafiya a zubar da cikin nan.
Tabbi. To wallahi tallahi ba zan zubar ba domin ba cikin shege ba ne.
Na gaya miki. Maimuna, ni kike gaya ma wannan maganar? Maimuna, ni kike tsayuwa a gabana ki gaya min wannan maganar? Zan maganin ki.
Ya ga dai ba yadda zai yi, dole ya haƙura ya ƙyale ni. Zuwa wani lokaci ciki yana girma, amma na fuskanci canji daga gare shi. Domin duk jin daɗin da yake bani ya daina. Kuɗaɗe da yake bani masu yawa idan ya dawo duk ya daina. Sai dai baya hana ni abinci. Muna nan a haka wata rana sai ya zo ya ce min in shirya in tafi ƙauyenmu in haihu a can. Shi kuma idan ya je guru zai yi lodi, zai biyo ta garinmu. Haka na shirya na tafi gida. Ina zuwa inda ta ganni da ciki. Na yi mata bayanin duk abin da yake faruwa. Babana yana dawowa ya hau ni da faɗa da tunanin sai dai in bar mishi gidan shi. Da ƙyar da ƙyar inna ta taushe shi. Ta ce ya bari ai mijin nawa yana nan zuwa. Zai zo ya warware komai. Sannan baba ya haƙura ya ƙyale ni. Tunda mutanen gari suka ƙyalle ido suka ganni da ciki. Aka yi ta 'yan tsegunguma. Muna zaman jiran Rabi'u shiru-shiru bai zo ba. Har mahaifina ya kula da cewa Rabi'u fa ba zai zo ba. Ya zo ya kore ni a gidan shi. Ya min korar kare. Sai na sake komawa Maraba saboda ba ni da inda za ni. Ina zuwa sai na tarar cewa Rabi'u baya nan. An saki ɗakin da muke. Har wani ya shiga. A nan na tambaya ko an san inda zan same shi. Sai wata take tambaya ta wa nake nema. Na gaya mata Rabi'u nake nema. Ta ce ai ya riga ya gama da ni. Saboda ba a kaina ya fara irin wannan ba. Kawai in yi haƙuri.
Na rasa yadda zan yi, Allah ya kawo min wata anti Inuwa ta ce in zo ta zauna tare da ni. Na bi ta muka je, na ci gaba da zama tare da ita. Har Allah ya sa na haife ki. Ta nemi da a sa miki suna Sumayya saboda tana son suna. Na sa miki Sumayya. Haka na ci gaba da renonki har lokacin da na yaye ki. Ban daɗe da yaye ki ba, na samu miji. Wani ɗan sanda ne a nan Maraba. Muka yi aure da shi. Bayan shekara 3 muka samu canjin aiki. Muka dawo nan. Ganin na dawo kusa da gida, sai na nemi da mu je garinmu in gabatar da shi a gun iyayena. Ya amince mu, muka tafi da shi garinmu. Sai dai zuwan da na yi, na tarar baba ya rasu, sai inna na tarar. Kwanan mu ɗaya tak muka dawo. Shekaran mu ɗaya da dawowa. Muka rabu da shi. A lokacin kina da shekara 6. Mun rabu da shi ba mu haihu ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani mai goro, wanda tun kafin na aure shi an kawo min tsegumin cewa baya son haihuwa. Ni kuma na amince da haka saboda ina son wanda zai ɗauki ɗawainiyata da taki. Haka muka yi aure, muka kasance da shi har tsawon shekara 8, har Allah ya yi mishi rasuwa. Zuwa wannan lokacin kuma kin san komai. Wannan labarin da na baki shine asalin tarihinki. Ke ya ce ta sanna, ba shegiya ba.
Amma Umma, shi baban nawa da gaske ya mutu ko kuma zai iya yiwuwa yana da rai?
Gaskiya na gaya miki ya mutu ne don kar ki yi tunanin nemansa. Mutum wannan lokacin ban sake ganinsa ba, don haka ban sani ba ko ya mutu ko kuma yana da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan Umma zai iya yiwuwa yana da rai.
Zai iya yiwuwa ya mutu ko kuma yana raya. Amma ina baki shawara, kar ki zauna zaman jiran ganin shi.
Umma,
Na'am.
Ki haƙuri, ban san haka tarihin yake ba. Ki min afuwa akan munana zato da na yi.
Ba ki yi laifi ba don kin binciki asalinki.
To amma Umma, ko hoton shi baki da shi?
Ba ni da shi. Wanda yake zuciyata ma ƙoƙarin goge shi nake yi.
Zuwa ƙauye da dawowa na ya koya min darussa da dama.
Kamar wanne da wanne?
Na je da damuwa ta ƙauye domin a yaye min ita. Dab da ana shirin yaye min ita, sai na daɗa da wani damuwan da tafi damuwa ta ma babba. Dalilin da ya sa na dawo nan kenan. A taƙaice dai sai da na dawo nan aka warkar min da wannan sabuwar damuwar tawa. To sai na fahimci cewa duk inda ka je fa za ka tadda damuwa kuma da maganinta. Sannan kuma kakata ta yi min wasu karatu da suka bani mamaki.
Me ta karanta miki?
Ta karanta min samari da kuma rabe-rabensu. Abin da na fahimta shine Mahmud ba irin saurayin da zaka dogara da shi ba ne. Kin ga kakari a ƙauye take, sannan kuma tsohuwa ce, kuma bata taɓa sanin labarin Mahmud ba. Mara da ta faɗa min siffofin namiji mara nagarta, sai na samu duk waɗannan abubuwan a tattare da Mahmud. Da ta sake faɗa min siffofin namiji mai nagarta, sai na same su a tattare da Lukman.
Abin da kuma ke ban mamaki shine duk siffofin mazajen da ta lissafa ina da su.
Amma dai na ji daɗi da kika fahimci haka.
Amma sai dai abin takaici, har yanzu zuciyata ta fi son Mahmud.
Ai a sannu a hankali zaki daina san Mahmud. Ai a yanzu ma har kika furta da bakinki cewa kin haƙura kuma kika san cewa Mahmud ba shi da nagarta.
Ban san ba shi da shi ba. Amma tun da kakata ta faɗa haka, ba zan ƙaryata abin da zai fito daga bakinta ba.
Anti Dija ta iso kenan. Hello Dija. Ok, kuna daidai ina? To ga mu nan zuwa. Ta ce mu je mu same ta inda ta same ku da Presdo rana.
A'a, ku tsaya mu tafi tare. Dan ni ma zan zo in ga Anti Dijan nan a matsayina na taskira.
Kamar ban yi karatu a makarantar nan ba.
A nan makarantar fa kika diploma ko?
Eh ma.
To me ya hana ki ci gaba?
Mijina ne yake bari.
To a tunda yanzu kun rabu, za ki iya ci gaba da zuwa. Amin wa alaikum salam.
A guje kuwa.
Sumayya. Ya gudun hijira kuma?
Ya yi amfani.
Gaskiya dai yayi amfani don mu ma mun yadda.
Wani canji kuka gani?
Sosai ma kuwa. Tsohuwa ce a ƙauye fa ta bani abin da mu muka kasa yi.
Amma fa an ji kunya.
Gaskiya an ji kunya, amma ba laifinmu ba ne ba, Sumayya ce ta hana mu cin nasara.
To, tunda dai an ci nasara ai shi kenan. Amma ni da hankalina ya tashi da aka ci wai Sumayya ta bar gida.
Wallahi kuwa ashe wajen kakanta ta tafi a ƙauye.
Na yi hasashen zaki ci wahala akan soyayya tun da daɗewa, ganin yadda kike zaƙewa. Waɗanda suke cin riba akan soyayya su wanda suke fifita abin da ya fi da wanda zai yiwu. Masu cin wahala ku a cikinta su ne masu yinta a cikin duhu. Ina so ki sa gaban ki gabas, ki canza taku. In kin ga Mahmud, ke kaman biki gan shi ba. In kin ji shi, ke kaman biki ji shi ba. Ki yi dariya ko da bata kai zuci ba. In ki koda za ku haɗu da shi a hanya, ke kaman biki san shi ba. Wannan shine yaƙin da zaki da zuciyarki domin ki samu zaman lafiya.
Abin da kakata ta faɗa kika karanto.
Ai daidai ba ta canza daga nan har China. Daidai sunanta daidai. Abin da yake ba daidai ba, ke ma kin san haka ne. Don haka duk wanda zai faɗa maka abu daidai, to ba zai saba wanda wani ya gaya maka ba daidai ba. Yanzu abin da nake so da ke, ki ba da lokaci ki ci gaba da harkokinki. Za ki ga Muhammadu ya zama kamar tarihi a wajenki. Ni da ma can tun farko bai min ba, me ake da gajeren namiji?
Sarkin waƙa Nazir.
Na gajiya, ya makaratu?
Alhamdulillah. Oh my God.
To, madalla. Allah, ina tambaya ne, ina neman Department of Mass Com.
Eh, department ɗinmu ne. Mu je in kai ka.
Okay. Na gode wa Allah. Ashe kin san Dr. Sadiq ma kenan tunda kin ce department ɗin ku.
Ai Dr. Sadiq ba wanda bai san shi ba a makarantar nan.
Ni ma shi na zo in kawo ziyarar bazata.
Ai ni kai wa bazata. Domin kuwa ka san ni fans ɗinka ne sosai. Ban taɓa tunanin zan ganka ba sai gashi yau na ganka.
Allah ko?
Kaga waɗancan ƙawayena ne na siyo musu drinks. Sai mu je sai in miƙa musu, in ba za ka damu ba sai mu wuce in raka ka.
Okay, ba damuwa mu je.
Salamu alaikum. Ga sarkin waƙa Nazir.
Yau manya ne a makarantar tamu. Barka da zuwa.
Barka je.
Bari mu je in kai shi ofis ɗin Dr. Sadiq sai in dawo. Okay. Mu je.
Ok, mu je. Amma fa ƙawar nan taki da muka samu tana waƙa. Muryar ta cakwai fa, tana da murya mai kyau.
A haba, Sumayya kenan?
Ko ma wace ce dai, tana da murya mai kyau.
Ga can ofis ɗin nan.
Ok, nan?
Eh.
To na gode sosai.
In ba za ka damu ba, da Allah in ba wani matsala ina so ka taimaka min da lambar wayanka.
Ok. Bari to ba ki kati. Ko? My God. To gashi. Na gode sosai.
Salamu alaikum. Alaikum assalam.
Dama akwai magana da nake so da Allah a kai gaban daɗi.
Wace magana ce?
Na samu miji.
To, good news. A ina yake?
A makarantar mu. Yawa, ina wanda kwanaki muka zo da shi har kika bani 200,000 na bashi?
Kina nufin wannan yaron da ya zo nan shine kika samu mijin aure? Amma dai kin samu taɓin hankali.
Shi mana. Taɓin hankali kuma, mama?
Taɓin hankali mana. In ba taɓin hankali ba, yaron da rigar jikinsa ma ko 5,000 ba ta yi ba. Yaron da baya ma cikin hayyacinsa, sannan zaki ce wai shine ke kama wai a matsayin mijin aure?
Kamar yawa baya cikin hayyacinsa?
Ba shi da kokobo. Wandonsa a koɗe, fatar jikinsa a jeme. Sha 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 shine zaki kawo ki ce kin samu miji.
To mama, wannan ba yin Allah ba ne, shi ma in Allah ya ga dama ai zai mishi arziki.
Ta yiwu ma ba shi da rabon arzikin. Kuma waye ce ki shiga hukuncin Ubangiji? Eh? Allah ya yi alkawarin duk ɗan adam zai mutu, amma ba kowa yawa alkawarin arziki ba. Saboda haka ki koma ki nemo miji, in ba ki da shi ki dawo ki zaɓi wanda muka zaɓan maki. Kar ki ƙara mun maganar wannan yaron.
Ni mama, ni shi nake so, kuma zan kai maganar wurin daɗi ni da kaina.
Za ki je ki kaya daɗin ki magana ko? To ni kuma zan je in bi maganar in bi in tattake ta da kafa. Sha sha sha. Ana nusar da ke hanya kina kakkaucewa.
Labarina, labarina,